Rabbana liyuqimus salah. Da ya faɗa haka sai ce, Ubangiji, na roƙonka ya Allah, faj'al afidatan minan nasi tahwi ilai. Allah, ina roƙonka duk wani ɗan adam ka ba shi dama tunaninsa ya ringa tuna wannan guri. Allahu akbar. Shi yasa muke kuka da damuwa. An rufe wannan guri da Annabi Ibrahim ya ce zuciya ta koma ta tuna gurin nan. Akwai damuwa, akwai baƙin ciki. Don me? Ubangiji tabaraka wa ta'ala abin da ya faɗa kenan, Annabi Ibrahim ya faɗa. Allahu akbar. Kuma aka ce a kira sallah don me? Hayya ala salah, a taho a yi sallah. Ba a wuce ba sai da aka ce hayya alal falah. To na za a tsiran ba nan ba. Allah ka buɗe wa ina bayin Allah zuciyoyinsu su fahimci abin da Ubangiji yake nufi. Allah, mun roƙe ka, kar ka kama mu da laifin su suka yi. Allah ka taimake mu. Bayan Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah zai bashi manzanci. Fatammahun wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fatammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama.
Saboda haka mai hankali su ƙarona an yi faɗa da wa'azi akan kuɗi ya sha. To ɗaurayan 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 ɗaurayan, ku tsaye da ni mana. Ɗaurayan ƙarona ne zai iya da Allah mu saki jiki mu je mu karantar da mutane a birane da ƙauyuka, kan mu ji tsoron kafirai. Wala da abin da muka samu da wanda ya sami, billahi lazi daga Allah ne. Yan siyasa, muna bin ku bashi, don Allah ku cika mana alkawari. Mu ba abin da ya dame mu illa mu ga addini ya zauna lafiya, mu ga sallah da azumi da karatu ya zauna lafiya. Kuma na je an ce wai suna ce a za su kai za su daina yawa Najeriya biza, za su daina yawa Afirka biza. In ce to Allah ka rufa mana asiri. Ɗa nawa ne ɗan Najeriya aka baiwa wayancan kafiran suka mayar da shi kafiri ya daina sallah, garin ya je nemo karatu ya dawo ba imani? Ɗan Saudiya nawa aka tura su karanta suka dawo da shi ba imani? Ɗan Masar nawa aka ba su suka halaka shi ya dawo yana luwaɗi yana maɗigo? To sai suka ce ai yanzu ba za a ƙara muku biza ba. Suka ce kafallahul mu'minina alqitala. Allah ya rufa mana asiri. Dan Allah, da Najeriya da Ingila, wane ne ɗanta yake zuwa ƙasar wani karatu? Yan Najeriya ne suke zuwa kyauta ko ana biya? Wallahi da za su kawo 'ya'yansu nan su koyi ilimi, da sun tashi da imani, da ƙasarsu ta yi kyau. Kuma ba ni kaɗai na faɗi wannan ba. Yarima Charles daga London ya ce musulunci ne gaskiya, ku kawo 'ya'yanku mu koya muku a tuba huta. Ko Yarima Charles bai faɗa ba? To mahaifiyarsa bara ko bara wacan ta tsufa fa, tun wajen 1958 ta zo Najeriya. Lokacin muna aji ɗaya ne abin, amma lokacin na shekara 9. Yawwa, ta zo sai gashi ta tsufa ko bata tsufa ba, ta ce wallahi duk wani kaɗe-kaɗe da masifin duniyan nan ita ba ta so, a zuwa riƙa sa mata karatun Alƙur'ani ta ji. An faɗa ko ba faɗa ba? To ku fake fake 'yan Najeriya, kun yi sarkin naku. Yawwa, ita ma tana so a sa mata karatun Alƙur'ani. Ya kuke dukan malaman allo? Ya kuke dukan alaramomi? Jama'a, ɗan Jigawa ɗan Najeriya ne ko ba Najeriya? Ɗan Enugu fa? Ɗan Sokoto fa? Neman karatu a Najeriya wato haram ne? Shin ba za a iya samun ɗan Enugu ya tafi London nemo karatu ba? Ba za a iya samun ɗan Filato ya tafi Amerika neman karatu ba? A To da Amerika da tsakanin Jigawa da Kano, wanne fi nisa? To ya kuke so ku ƙwace wa alarammomi wanda zai nemi karatu bai isa ya je Kano daga Jigawa ya nema ba? Wannan raini ya kai raini, wannan cin amana ya kai cin amana. Arzikin guda ɗaya ne, Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe, ku tubau. Kaga mutum shiru shiru ba tsoro ba ne. Wato Allah ji Malam Abbas Hamid ya ce idan ɗan adam na korar kare sai ya gudu, ya san wannan mai daraja ne, wala kada karramna bani adama, sai ya gudu. Ya ce amma idan ka je ya gudu, ka rufe rariyar gida, ka rufe rariyar gida, ka zo ka ce ya fita a guje je can tarar can ba hanya, can ba hanya. Malam Abbas ya ce to tsakanin kafar ka ce hanyarsa. To haka ne jama'a, ko ba haka ba? To idan kare ya matsu zai zo ya sa ɗan adam sai ya tsalle ya ba shi guri. To inda ɗan adam ne ya matsu fa? To ku gwamnati kar ku matsa 'yan adam ku kai su bango. Allah ka taimake mu, Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Masu kullawa shugaban ƙasa Buhari sharri, Allah mayar da sharrin kansu. Me abin da ya sa wani ya ce kai ne mai harin nan me ya maka ne? Na ce a'a, da mu da ku kun ce yana da gaskiya. To ni Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ni kun ji hujja ta, ka ku dada ka ku rage. Ni kuma wannan tamun a ce wani na da gaskiya, an ce to nawa kenan, to ni wannan ya mun. To ku fa? To Allah ya sa shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, Allah ya sa wannan karatu ya karɗaɗa sai ya ji shi. Yawa mu nasa ne saboda addini ba dan kuɗi ba, amma in dan kuɗi ne ku je ku tambaye shi nawa ya biya muka zaɓe shi, nawa ya biya mu muka zaɓe shi. Wanda suka karɓi kuɗin nasa ma ransa suke nema ai. To Allah ya kare mana ran shugaban ƙasa, Allah ya kare mana ran gwamnoninmu na gari, Allah ya kare mana ran sarakunanmu na addini ba na gargajiya ba. Suwaye na addini? Masu ce ai sallah. Suwaye na gargajiya? Masu ce a bar sallah. Inda gyara a gyara. Sau da haka ya jama'a, komai daɗin duniya lahira ta fita. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahumma ij'alna min ashabil jannati. Limamai, malamai, ga wayannan malama namu sun karantar da mu mahimmancin sallah, mahimmancin limanci. Da Allah mu riƙe amana, a je a ja jama'a ala siratillahi almustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw yujhala alaina. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimahu wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ka jarinka a cikin wannan asusu don tallafa ma wannan tasha wajen yaɗa da'awa a faɗin duniya.